A wani ƙungurmin daji wanda babu gida gaba babu gida baya, inda wasu macizai suke rayuwa a wani kogon dutse. ‘Ya ce da uwa da kuma mijinta, wato Zina da iyayenta. A nan suke rayuwa tsawon shekara da shekaru. Tun Zina tana ‘yar ƙarama ta saba da cewa iyayenta za su fito da ita cikin gari a siffar mutane domin su yi mu'amala da jama'a su kuma koma inda suka fito. A duk ƙarshen mako sukan fito daga cikin daji domin su shigo cikin gari. Hakan yana matuƙar faranta wa Zina rai domin tana kallon mu'amalar mutane kuma hakan yana burge ta. Hakan ya sa ko da iyayenta girma ya kama su suka daina fitowa, to ita bata daina fitowa. Duk ƙarshen mako sai ta shigo cikin gari domin ta ga jama'a a lokacin da suke cinikayya da kuma kasuwanci. Hakan yana matuƙar burge ta kuma takan ɗebe kewa ta samu nishaɗi. Wata rana sai ta haɗu da wani wanda yake sana'a a bakin wani shago. Kullum idan ta zo za ta zauna a ƙofar shagon shi su yi ta hira. Zina ta kasance yarinya mai nutsuwa, ga hankali, ga tarbiyya, amma shi kullum yana tambayar ta akan me take shigowa yi nan, domin shi bai san ta kwata-kwata a cikin garin ba. To amma sai dai ta ce masa, ni sunana Zina kuma ina zaune ne a cikin ƙauye, baka san inda nake ba, kuma babu wanda ya san ni a nan sai kai. Nakan ji daɗi idan na shigo cikin gari, shi yasa nake zuwa duk ƙarshen sati. Bayan tsayin lokaci suna tare ita da wannan saurayi, inda yake kasuwancinsa ita kuma tana taya shi zama. Idan ya gama zai tafi, zai sallame ta ita ma tamkar yaron shago, ya ɗauki wani abu ya bata sannan ta tafi inda ta fito. Idan ta je gida takan koma macijiya ta saje da iyayenta suna ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi. Kuma a duk lokacin da ta fito kafin ta koma gida sai ta musu ‘yar siyayya sannan take komawa. Iyayenta sun yi sun yi ta daina fita domin kada wata rana ta jawo musu jama'a su zo har inda suke su same su, domin ta sani mutum da maciji ba a jituwa. Amma Zina takan ce, ai babu wanda ya san inda nake kuma babu wanda zan bari ya san ko ni wace ce. Amma kada ku hana ni zuwa saboda hakan yana sanya ni farin ciki da nishaɗi. A lokacin da Zina ta girma ta kai kimanin shekara 17, ta zama budurwa cikakkiya wanda wannan saurayi ya ji ya fara son ta. A lokacin da suka fara soyayya abu kamar wasa, ita ma sai ta ji ta fara son shi. Duk da cewa bai san gidansu ba, bai san iyayenta ba, ita kaɗai ya sani, amma hakan bai sa ya ji zai janye daga son da yake mata ba. Kullum yakan tambaye ta, ki faɗa min gidanku domin na zo na nemi aurenki. Amma sai Zina ta ce, ka yi haƙuri, wata rana zan kai ka, domin akwai wani sirri wanda ba zan iya faɗa maka shi ba, kuma na san idan ka ji to ba fa za ka aure ni ba. Yakan yi mamaki idan ta faɗi haka. Sun yi hakan ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba, amma dai abin da take faɗa masa kenan. Wata rana wannan saurayi sai ya ƙudiri aniya lallai sai ya bi Zina a baya ko da bata sani ba domin ya ga inda take. Ai kuwa ƙarshen mako ya yi ta zo kamar yadda ta saba zuwa, a ranar har da tsaraba ta kawo masa. Ya yi murna sosai da ganinta domin ranar ta ci kwalliya, ta yi dukkanin adon da mace ta saba yi domin burge mijinta ko kuma namiji. Hakan ya sa ya ƙara kamuwa da tsananin ƙaunarta, ya ji lallai lallai a yau sai ya bi ta domin ya ga gidansu ko don ya gana da iyayenta. Bayan sun rabu ta tafi, sai ya bi bayanta a hankali ba tare da ta san yana bin ta ba. Tafiya take cikin nishaɗi da farin ciki da jin daɗi, alamun zuciyarta fes ba ta da sauran damuwa. Tana tafe tana ‘yan wasanninta da kara a hannu, tamkar dai irin bafulatanar dajin nan. Tana cikin tafiya sai ta ji kamar motsi a bayanta, amma da zarar ta waiga sai ta ga bata ga kowa ba. Haka ta ci gaba da tafiya, shi ko yana binta a baya ba tare da ta san cewa yana binta ba.
Har izuwa cikin wannan daji wanda bai taɓa shiga cikinsa ba tunda yake a rayuwarsa, bai ma san cewar akwai wannan daji a garin nasu ba. Haka take ta tafiya cikin sanda har ta zo wani ƙaton kogon dutse. Kawai sai ya ga ta tsaya. Wasu macizai sun fito daga cikin ramin. Nan take suka rikiɗa suka dawo mutane. Ta tsugunna ta gaida su, suka amsa, sannan suka ce mata, "Ke ce yanzu kika dawo? Don Allah daga yau ki haƙura da fita cikin gari, ki zauna mu ci gaba da rayuwarmu a nan kamar yadda muka saba." Ta ce, "Inna, ku kuka koya min fita gari tun ina 'yar ƙarama. A yanzu bai kamata ku hana ni ba. Sannan akwai wani da yake so na, kuma ni ma ina son shi, sai dai ina jin haushi saboda aurena da shi ba zai yiwu ba. Yayi yayi in nuna masa gidanmu da iyayena, amma na ƙi. Yanzu ma haka tare muka rabu da shi." Da jin haka sai mahaifinta ya ce, "To kin ji irin ta ko? Na gaya miki ki haƙura ki zauna a nan, domin wata rana zai iya cewa sai ya gano inda kike." Ai kuwa rufe bakinsu ke da wuya, kawai sai suka ga wannan saurayi a gabansu. Zina ta juyo da sauri ta dube shi, sannan ta ce, "Dama sai da ka biyo ni, na ce ma ka biyo ni, me yasa za ka min haka?" Ya ce, "Au, daman ke ba mutum ba ce, macijiya ce, amma baki taɓa gaya min ba, shi yasa kike ta ɓoye min, kika bari har na kamu da son ki, to wallahi sai na ga bayan ku." Yana gama faɗin haka ya juya ya tafi. Hankalin Zina ya tashi domin tana matuƙar son shi, sannan ba ta son ta rabu da shi. Iyayenta suka ce, "To kin ga irinta, yanzu abin da muke gudu gashi ya faru." Mahaifiyar ta ce, "Ai ko ya zama dole mu bar wannan daji, idan ko ba haka ba lallai za su halaka mu." Ko da gama faɗin haka sai mahaifinta ya ce, "Duk ke kika ja mana, yanzu ina kike so mu koma kenan?" Ta ce, "Ku yi haƙuri iyayena, wallahi ban san zai biyo ni ba, ban taɓa tunanin zan zame muku matsala a rayuwa ba, amma insha Allahu babu abin da zai faru, tunda ba mu cutar da shi ba, shi ma ba zai cutar da mu ba. Zan je na same shi na fahimtar da shi." Cikin dare suna kwance a cikin halittarsu ta macizai, kawai sai suka ji an zagaye wannan kogon dutse. Wannan saurayi ya je ya yo gayyar abokai sun taho domin a kashe su da wuta. Ko da Zina ta fito ta ga hasken wuta gabaki ɗaya ya zagaye su a cikin shigarta ta macijiya. Ko da Zina ta fito a cikin yanayinta na macijiya, ta ga an zagaye su, kowane mutum akwai wutar ice a hannunsa, sai ta rikiɗa ta dawo mutum. Ya kalle ta ya ce, "Yau sai na ga bayanki." Zina ta ƙwalla ihu, iyayenta suka fito su ma a siffar macizai, amma suna fitowa sai suka dawo mutane. Suka dinga roƙonsu da su yi haƙuri kada su kashe su domin ba su yi musu komai ba. Amma taurin kai irin na bil'adama sai suka ƙi, suka cinna wa kogon wuta. Zina ta kuɓuta da gudu ta fita daga cikin wannan kogon dutse, tana ihu tana kallon iyayenta aka cinna musu wuta, yayin da shi kuma ya rufa mata baya yana binta da gudu domin ya halaka ta. Su kuma sauran mutanen suka ci gaba da cinna wa kogon dutsen wuta, sai da suka tabbatar sun ƙone waɗannan macizai ƙurmus sannan suka bar wajen. Ita kuwa Zina gudu take yi iya ƙarfinta, amma yana biye da ita. Hakan ya sa ta koma macijiya ta ci gaba da gudu a cikin lungu da saƙo na wannan daji, domin dama shi bai san shi ba, don haka ta ɓace masa ba tare da ya ƙara ganinta ba. Bayan wani lokaci Zina damuwa ta dame ta, hankalinta ya tashi, ta kasa kwantar da hankalinta, tana jin baƙin cikin a ce wanda take so shi ya yi sanadiyyar mutuwar iyayenta, kawai saboda ya san cewar ita macijiya ce. Ai kuwa ta ƙudiri aniyar lallai ita ma sai ta ga bayan shi, yadda ya kashe iyayenta to ko sai ya bi su. Kamar yadda ya kashe iyayenta shi ma sai ya bi su. Wata rana ta shigo cikin gari a cikin wata siffa ta wata mace daban. Ta zo har shagon shi, ta dube shi, suka gaisa.
Kamar za ta yi siyayya, sai take ce masa, "Ina wannan budurwar taka wadda take yawan zuwa?" Sai yake ce mata, "Ai 'yar iskan nan macijiya ce, bata taɓa gaya min ba saboda bata da mutunci. Mun je har inda suke ita da iyayenta a kogon dutse cikin wani daji, ashe daga nan take zuwa, mun cinna musu wuta, amma ita ta tsere. Ita kanta farautar ta muke har yanzu, amma ba mu sake ganin ta ba." Jin hakan ke da wuya ta tabbatar da cewa lallai ya tsane ta, to ko a yau ita ma sai ta ga bayan shi. Kawai Zina sai ta ɓace ɓat, ya neme ta ya rasa. Ashe ta silale ta zama macijiya, ta shige cikin shagon nasa ta kanannaɗe masa ƙafa. Kawai shi dai yana tsaye, amma sai aka ga ya sandare, ta dinga zuba masa harbi yana ihu ba tare da wani ya kawo masa ɗauki ba, har sai da ta tabbatar da rayuwarsa ta ƙare. Sannan ta dawo mutum ta kuma fashe da kuka. Kawai sai ta ɓace ɓat, aka neme ta aka rasa. Da mutane suka zo da niyyar su ga me ke faruwa, tuni wannan saurayi ya zama gawa, ita ko Zina ta ɓace ɓat ba a ganta ba. Don haka ba a san me ya same shi ba, amma dai an ga saran maciji a jikinsa. Tun daga wannan rana Zina ba ta ƙara shigowa cikin gari ba, ta ƙauracewa gari gabaki ɗaya, ta koma daji ita kaɗai da zama cikin kaɗaici da maraici ba tare da jin daɗin rayuwa ba. Komai ya daina mata daɗi. Tana kukan mutuwar iyayenta da kuma rashin masoyinta wanda ba za ta iya yafe masa ba tunda ya kashe mata iyaye, shine dalilin da ya sa shi ma ta kashe shi. Wannan shine ƙarshen labarin Zina Macijiya. Tare da ni.